So za mu kalla cewa duk wayannan protocols din ana rufe kuɗi a kansu, kuma wannan rufe kuɗin ne yake jawo a abin da ake kira total value locked. Yanayin the more ake rufe kuɗi akan wannan asset ɗin, the more yake determining. So misali, kai a matsayinka na trader, mai amfanin wannan TVL din a wajenka, ko kuma a matsayinka na investor? Da zaran ka ga adadin abin da ake rufewa akan wannan protocol din yana increasing, so haka yana nuna maka akwai good flag akan wannan project din, alamun investors suna yarda da project din. Saboda idan har project din ba shi da kyau ko kuma ba a yarda da shi, da yawa al'umma za su dinga kwashe kuɗin su ne daga ciki. So amma da zaran kaga ana rufe kuɗi a cikin wannan protocol din for a long time, misali kaga Ethereum total value locked yana increasing over time, ka tabbatar mutane suna believing in Ethereum ne, kuma ba wai suna siyan Ethereum su aje shi na kwana ɗaya, kwana biyu bane. A suna siyan Ethereum ne su aje shi na shekara da shekaru. So wannan yana nuna maka ci good sign akan project na Ethereum. So idan zaka invest in, zaka kalla. So misali yanzu as a trader, zaka iya zuwa kai amfani da total value locked wajen neman project wanda ya kamata ka shiga kasuwa a lokacin da shi. Misali yanzu zaka iya zuwa ka dubo wa'annan tokens da suke kasan nan. Duka wa'annan project din da kake gani a irin su Lido din nan, su F, su waye, su EigenLayer, su EtherFi, dukan su suna da wani token nasu na karkashi na kasa nasu na kansu, kuma dukan su protocol ne da suke under Ethereum. So a nan gurin yanzu zaka iya zuwa ka duba wanne ne daga ciki. Nan yanzu idan mun kalla, zamu ga total value lock na Lido nawa ne? Is 24.13 billion dollars. In the last one day, ya adadin abin da aka rufe yayi decreasing by 2%. In the last 7 days yayi decreasing by 7%. In the last one month yayi decreasing by 4%. So za ka kalla ka ga, is it increasing or decreasing? Misali yanzu a nan gurin zamu ga in the last one month wannan F din yayi increasing by 6%. So kaga alamun ana dan zuba masa kuɗi. Zaka iya neman wanne ne aka fi saka mai kuɗi. Yanzu misali zaka iya kalla a nan gurin ga wani 6% in the last one day ma, in the last 7 days an dan kalle shi. Zaka iya shiga ka je ka duba Ethena. Ethena project ne wanda yanzu haka yana cikin kasuwa, akwai shi a cikin kasuwa. So a matsayin ka na trader, zaka iya ɗaukar wannan Ethena ɗin ka je Trading View kai analysis na ta Ethena. Misali yanzu ka duba Ethena, ga shi nan, ina sunan shi, shine symbol ɗin shi. Zaka iya adding ɗin shi, ka duba, ka nemi entry ka, perfect entry, ka zana zanen ka. Misali ka fitar me yake forming in the last one hour. Misali kai top down analysis, ka kalle shi, ka karanta market structure nashi, is it uptrend, downtrend? Misali based on abun ga gashi nan yayi breaking previous swing point. Wannan is the lowest swing point da ya forming, gashi kaza kaza. Ka fitar da support and resistance ɗinka. Idan har ka sami entry based on abin da ka gani, sai ka shiga kasuwa. Za ka yi taking ɗin shi a 1 minute time frame, kai scalping ɗin shi, tunda in the last one day ya ɗan yi performing wani abu. Aka iya shiga. Currently the market is consolidating. Gashi nan asset ɗin daga nan gurin ya ɗan yi dropping, ya yi dropping. So za ka iya zano wannan, za ka iya zano wannan ɗinka, za ka iya zano trend line ɗinka. Da zaran ya zo ya yi breakout of trend line naka daga sama, ka shiga kasuwan. In top down analysis kai, whatever approach kake apply na kasuwa wajen shiga kasuwa, zaka iya apply din shi, ke taking advantage na wannan price movement din, ka shiga kasuwa. So kaga baka je ka ɗauko token wanda ba shi da komai ba, ba wanda yake kallon shi, babu wanda yake duba shi, ka je ka shige shi. Misali yanzu mun duba category na Tron. A Tron yanzu mun kalla, zamu ga akwai project da dama, akwai project da dama. Ga wani wannan Justin Sun ɗin nan, ya yi increase total value lock din shi in the last one month, ya yi increasing. Bari mu duba wani, bari mu duba wani. Ga wani nan, in the last one day ya increasing sosai. Ya sunan shi? Sibdos, is it Sibdos? Za mu iya shigan shi domin muga symbol din shi, sai ya fi mana sauki. Za mu ga gashi nan, in the last one day total value lock din shi ya increasing. Wannan sunan shi SIS. Za ka iya shiga cikin wannan Trading View din naka, SIS USDT. Rubuta SIS USDT, yana reflecting. Za ka ɗauko shi kai adding ɗin shi. Idan kai adding ɗin shi, so za ka iya duba shi. Misali yanzu ga shi na a 4 hour time frame. Za ka iya duba ka ga wannan wajen da ya zo, ka duba previously ka ga akwai wani level. Wannan level ne, tun daga shi nan a nan gurin ya dan zo ya dan cije a wajen. Za ka iya duba ka ga a baya wannan level ne ko kuma kawai waje ne na dan wannan ne zai wuce. So misali za ka iya ƙara jawo baya. No matter how long level din yayi forming a baya, in dai kasuwan ta taɓa respecting din shi, tunda kasuwan is a long term bearish trend. So za mu kalla a nan gurin kasuwan ta taɓa zuwa wannan level din. So za mu kalla a nan gurin wannan level ne, gashi nan a nan gurin, gashi a nan gurin, gashi a nan gurin. Kasuwa ta yi respecting din shi multiple times in the past. Wannan tun wajen 2023 kasuwan ta yi forming level din. Gashi nan, obvious level ne, gashi nan sau ɗaya.